العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a yammacin wannan wuni mai tarin alkhairi da albarka na Lahadi, daren Litinin, 22 da watan Jumada Ula, hijirar shugaban halitta Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 46, wanda yayi daidai da 24 da watan 11 miladiya 2024 idan tarihi ya inganta. Ci gaba da karatunmu na Risalatu Abi Zaid al-Qayrawani a wannan masallaci na An-Nur da yake wannan unguwa ta Maboyar Amare a wannan kasitaccen birnin Tawa, Jamhuriyar Nijar, wanda wannan shine darasi na 19 a jerin darussan da muke gabatarwa cikin wannan littafi. Muna roƙo wa Allah subhanahu wataala da ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ya ba mu ikon binta, ya kuma nuna mana ƙarya ƙarya ce ya ba mu ikon guje mata. A satin da ya gabata wancan mun yi karatu akan abin da ya shafi babun fil imamati, babu da yake bayani akan limanci da kuma hukunce-hukuncen mamu. Yau za mu tashi babun jami'un fi salati, babin da ya tattara ababe game da sha'anin sallah. Kasantuwar ibada mafi girma da Allah ya shar'anta muna babu kamar sallah. Duk cikin rukunin musulunci guda biyar ba abin da yake jaddada kullum sai sallah. Shi yasa akwai buƙatar musulmi ya mai da hankali, ya ilmantu, ya kware kware game da wannan ibada mai girma. Kuma ita ce al'amarin farko da za a tambayar mutum a ranar tashin alkiyama, kuma ita take bambanta musulmi da kafiri. Allah subhanahu wataala ya dacar da mu. Sai malamin buɗe bayanin game da abin da ya shafi tufafi, domin sharadi daga cikin sharuɗan ingancin sallah satrul aura, arihi al'aura gaba ɗaya. Malace wa aqallu ma yujzi'u al-mar'ata min al-libas fi salati, mafi ƙarancin abin da yake wadatar da diyabace a wajen sallah na daga tufafi, tufafin da suke wadatar da diyamace daga sallah, ad-dir'ul hafi al-hasif, shi da ta samu watan riga wadda take al-hasif, ma'ana mai yauni, mai kabri, kar ta yi da reretu wanda ake ganin jikinta, ta samu riga wadda take da kabrin gaske, kuma wadda take rufe jikinta baki da gata da kabri kuma gata tana rufe jiki, shine alhasif. As-sabiq, wanda ya sabko mata ƙasa, domin ba a buƙatar wani ya mace ta yi sallah ana ganin korinta. Malami suka ce duk matar da za ta yi sallah in har za a ga korinta to ba ta da sallah. Dole sun ake hijabinta ko rigarta, dan ya halitta mace ta yi sallah da abaya, ta sanya abaya har ƙasa, sama kuma ta sanya ɗan gilanta ta ɗaure kai inda ba a ganin shi, ya halitta. A sallah abin da ake da buƙata a gani wa diya mace guda biyu ne, da fuskarta da tafin hannuwanta. Ba a sallah da niqabi, a sanya niqabi a rihi fuska, malamai suka ce ba a yi. Kuma ba a rihi hannaye, ba a rihi tafin hannu, ba a yi cikin sallah. Diga da gai tufafi tunanuwan ba a kallon su. In aka ga, in har za a ga tunanuwan ta, to sallah tana da matsala, saboda ba ta rihe jikinta yadda kamata ba. To malaci as-sabiq, mai sabka kasa, alladhi yasturu zuhura qadamaiha, wanda in ta duka ba tana tsaye ba, in ta duka yana riƙe, yana rihe bancin ban kafafunta. In ta duka ta yi sujuda, wannan tufafin yana rufe mata kafafu, ba in tana tsaye ba. Mun fahimta? Sai ce wa huwal qamisu, to wannan addirokin ko ya zamanto alqamis, riga doguwa kenan kamar abaya ko wal khimaru, da kuma abin da ya shafi mayahi, ta sanya mayahin za ta rihe kanta. Alhasif, wanda yake da kabri mai rihe jiki. Ina fata mun fahimta. Game da sha'anin mata, wannan shine ka'ida da shari'a ta Annabi sallallahu alaihi wasallam game da sa tufafinsu, da sa hijabi da zai ja mata dukkanin jiki ya rihe, ba a ganin ko ina. Ina fatar mun fahimta. Sannan kuma ya zama wannan abin yana da kabri, ma'ana ba a ganin wani abu na daga cikin Na daga cikin ta baya bayyana da surarta, amma kuma kattarihi ababe guda biyu, wannan ba wajibi ba ne, fuska da kuma tafin hannuwa. Mala ya ce wa yujzi ar-rajula fi salati thawbun wahidun, riga dai ta wadatar da namiji mutum ɗaya, namiji wajen abin da ya shafi tufafi, riga ya kasance jallabiya doguwa, to tarihi maka ta wadatar da kai. Ina fata mun fahimta. Mafhum? Wannan shine, ko da mutum baya da wando, in ya sanya riga ta rihesa, to an kare. Ba sharadi ba ne sai ka sanya riga da wando wajen yin sallah. Malace wala yughatti anfahu aw wajhahu fi salati, kada mai sallah ya rihe hancinsa, saboda daga cikin abin da ake da buƙata a gun sallah dole sai hanci ya tabo ƙasa, game da ya zo a hadisi cewa an umarce ni na yi sujuda akan gabobi guda bakwai. Umirtu an asjuda ala sab'ati a'da, an umarce ni na yi sujuda akan gaba guda bakwai. Akwai goshi, akwai hanci, dole sai hanci ya tabo ƙasa. Malace wa wajhahu fi salati, da huska, ba a rihe huska a cikin sallah, namiji ko mace. To sai mu ce wanda ke sa rawani in zaka yi sallah, to yayi kamata zai buɗe hancinka, zaka jaye ki rawanin ne, ba sai ya rihe hancin ba, saboda shi hancin ana buƙatar, ba a buƙatar abin da sai sha makantar da shi da ƙasa in ba wurin sallah ba ne, in dai ba abin da zaka yi sallah akan sa ba ne. Ko fahimta? Masha Allah, irin moket kenan ko tafin masallaci. Aw yudummu thiyabahu, kuma ba a san mutun ya tattare tufafinsa. In zaka abin da ka mace tufafi duka ka tattaro su. Kun gane tattare tufafi? Ba a san mutun yana sallah ya mace duka ya tattaro tufafinsa, ba a buƙata. Aw yakthitu sha'rahu, ko kuma a'a ya saka gashinsa, ya daure gashinsa. Sai zaka daure gashin ka wuri ɗaya, ba sa ka dole ba sai ka tattare tufafinka ka mammace su. Misalin kana sai da babban riga, in har za ta baka damar kai sujuda, kai ruku'i ba tare da ka takura ba, to ba buƙatar sai ka tattare ta. Haka shi ma gashinka ba dole ba ne sai ka daure shi dan yana sabka. Mun karanta cewa ba illa ba ne wa ɗa namiji ya bar gashi matakar zai kula da shi. Har muka ce Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam gashin sa yana tabo ya sabu ko da kafadin sa, sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. To wannan abin da ya shafi tufafi kenan ko? To sai kuma abin da ya shafi rabkanuwa. Idan aka ce sujudu sahau, shine mutun ya rabkanuwa a cikin sallah ta hanya guda uku. Ana yin sujuda ne idan ɗaya cikin uku ya kama mutum, ko mutum ya ƙari, ko mutum ya rage, ko kuma mutum ya shakka. Ko kun fahimta? Kana ana cikin ranka kayi rabkanuwa a sallah ta hanyar guda uku, ko ya zama to ka ƙara wani abu cikin sallah, ko kuma a'a rage wani abu ne kai a cikin sallar, ko kuma a'a kana shakku wanne ne. To a wannan sai a kira ka sahi, wanda ya rabkanuwa. To shi rabkanuwa a sallah ba illa bace, ba laifi ba ne dan mutun ya rabkanuwa a sallah. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ma yayi. Abun da ba a buƙata ka zamanto mai yawan rabkanuwa, kuma ya zamanto tunanin duniyan ke ja ka ta haka manta ba. Amma dan mutun ya rabkanuwa ba a cewa yayi laifi, baya da laifi a wajen Allah subhanahu wataala. Malaci wa kullu sahwin fi salati bi ziyadatin falyasjud lahu sajdatayn. Duk ƙarin da mutun yayi a cikin sallah, duk rabkanu da mutun yayi ta hanyar ƙari, to sai ka masa sujuda guda biyu ba'da salami, bayan ka sallame sallah. Duk ƙarin da mutum yayi a cikin sallah, in dai ka ƙara abin da babu shi a cikin sallah kai sa, to kai ziyada, to kuma kai rabkanuwa a nan. To wannan rabkanuwar daidaita sallar ka shine kai sujuda bayan ka sallame sallah. Malaci ya tashahhadu lahuma wa yusallimu minhuma. A wannan gabar malaman Malikiya suna cikin suka tafi akan wannan fahimtar cewa yatashahhadu lis-sahwi, cewa idan mutum ya rabkanuwa sai yayi tahiyya bayan kaya sujudu sahwi, wanda wannan malam jamhurikin malamai suna ganin Adamu zalika, rashin yin wannan. Rabkanuwa ta kama ka kayi ƙari. Me ake ce ma ƙari? Misali, kai ne ka karanta Fatiha so biyu a sallah. Fatiha so biyu. So nawa ake karanta Fatiha a raka'a? A raka'a misali ka karanta raka'a kana sallar azhar, da ka zo kai ghairul maghdubi alaihim waladdallin, kuma sai ka ɗauko Fatiha. Kaga nan ƙari kai a cikin sallah. To ka zo da abin da baya cikin tsarin sallar kenan ko? To me za ka yi? Yanzu idan ka sallame sallar ka baki dai ka ƙare, to sai ka zo da sujudu sahawi. Za ka zo da sujuda ta rabkanuwa, da sujuda guda biyu bayan sallame sallar ka. Idan kai sujuda za ka yi kabbara ne daga zaune a inda kake, kai sujuda guda biyu. Idan ka zauna ka daidaita, to abin da yake kauli rajihi gun malamai shi ne za ka sallame sallah biduni tashahhud, ba tare da za ka yi tahiyya ba. Sai dai malaman malikiya galiban, duk da akwai wasu daga cikin na baya-baya, suna ganin adami zalika, kuma wannan shine yafi ƙarfin hujja, wallahu ta'ala alam. Dogaro da hadisi na ma'aiki cewa lokacin da yayi rabkanuwa a sallar azhar ko la'asar ya manta raka'a guda biyu, da ya ida bai tahiya ba. Abinda ya bayyana a sahabbai, manzalar sallar da aka ce ya rage sallah, da ya cika raka'o'in guda biyu ya sallame sallah, sai ya mi sai tahiya guda, sai sujuda guda biyu bayan sallame sallah, aka ce bai tahiya ba. Wannan shine kauli rajihi, wallahu ta'ala alam. Amma dai na maliki na za ka yi tasbihi a cikin sujuda, babu ne za ka yi tasbihi a cikin sujuda. Idan ma ai abun manufar sujuda shine girmama Allah subhanahu wataala. Eh, ya zo cewa ana yin wannan, wallahu ta'ala alam. Malati ya tashahhadu lahuma, zai yi tahiya guda biyu, zai tashahhudi gare su, ma'ana yayi tahiya, wa yusallimu minhuma, sannan ya sallami sallah. Wannan sallami sallar ana yi in kai sujuda zaka ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa kullu sahwin bi naqsin, to kuma duk sahawin da aka yi, rabkanuwar da aka yi ta hanyar rage, to rage me kenan? Ana nufin rage sunna muakkada. Ba kowace sunna bace ake ma sujudu sahwi. Mun baita idan mutum ya rage sunna, dai in ka rage farilla sai ka zo da shi. Duk abin da yake farilla cikin farille guda 14 da muka ambata, in ka rage ɗaya daga ciki sai ka zo da shi. Mun fahimta? Amma in ka rage sunna muakkada, me sunna muakkada? Irin kamar karatun sura bayan Fatiha, sunna ce muakkada, ba wajibi ba ne. Mutum bayan ka karanta Fatiha ka zo da sura ko kuma wasu ayat, wannan sunna ce muakkada. To sai ka karanta Fatiha kai ghairil maghdubi alaihim waladdallin, amin. Me zaka yi? Sura kenan ko? Sai ka manta, ba da gangan ba, sai ka manta, sai kai ruku'i. To wannan abun da ka bari, ka bar sunna muakkada, ka yi rage cikin sallah. Ko kuma ka ce tahiya ta far tsakiya, zaman tafiya na farko, kai ne ka zo sallar magariba, sai kai raka'a guda biyu. Da kai raka'a guda biyu, me za ka yi? Zaman tahiya ko? Sai ka manta, sai kai tazarci. To yanzu tun da ka miƙe, za mu zo mu gani in aka miƙe ana dawo ko ba za a dawo ba. In ka dawo ya kamata kai? To kadara ka miƙe baka dawo ba, to yanzu nan ka yi rage a cikin sallah, ka yi rage a cikin sallah. Abinda za ka yi shi ne za ka yi ƙabli, za ka yi sujuda kamar da malai ke faɗa, falyasjud lahu qabla salami, sai ka yi sujuda gabanin ka sallami sallah. Bayan ka cika sallar ka, kayi tahiyya take wanda take wajibi a sallar, to kuma sai ka zo ka sake yin wasu sujuda guda biyu, sai kuma ka zo ka zauna, sai ka sallame. Kayi abin da ake cewa sujudu sahawi a nan. Idza tamma tashahhuduhu, idan ka ida tahiyyarka ta ƙarshe, thumma yatashahhadu, sannan kuma ka sake maimaita tahiyya a fa'intar malam a nan, wa yusallimu, kuma sai ya sallame sallah. Wa qila, sai malam ya ce muti amana ilmiya kenan, ya ce wa qila la yu'idu tashahhud, wasu kace ba a mida tahiyya, wanda shi ne kuma mashhur a mazhabar shi kashi Imamu abin nan al-mashhur fil inda al-jamhur, kuma amma al-mashhur inda al-malikiyya shine at-tashahhud. Al-mashhur inda al-malikiyya shine at-tashahhud, kai tahiyya bayan ka sujudu sahwi. Amma al-mashhur inda al-jamhur adamu at-tashahhud, wanda wannan Adam kin zance ne mafi mai rauni ƙwarin cewa ayi tahiyar zance ne mai rauni a gunsu. Malika sun tafi akan dai za a yi. Shi yasa malaman fiqhul na za mu suka tattauna wannan tahiyar in kai ya take, to in kai tafiyar ba suka ce la ba'sa alayka, amma dai abin da yake sunnar shine rashin yin ta shine ya tabbata, duk da su suna ganin yin tahiyar. Mafhum? Malaci wa man naqasa wa zada, duk wanda yayi raki kuma yayi ƙari a lokaci ɗaya, aka samu naqasu kuma aka samu ziyada, ka rage wani abu cikin sallah kuma ka ƙara wani abu, sai ba ce sajada qabla salami, to nan zaka sujuda qabla salami, gabanin ka sallama sallah. Idan mutum yayi ƙari a lokaci ɗaya kuma yayi ragi a lokaci ɗaya, to zaka yi sabbin qabli kenan ko? To misali, mutum ne yana sallah, sai mutum ya manta bai karanta sura ba, kun ga yayi mi ya rage sunna muakkada ko? Da ka zo sallah raka'a ta uku a magariba, sai kuma ka tashi sai zaka kawo raka'a ta huɗu, sai aka maka tabbihin cewa raka'a ta huɗu sai ka dawo ka zauna, tunda zaka raka'a ne nan zaka dawo ka zauna, ba a cewa zaka ci gaba, sai ka dawo ka zauna. To wannan tashin da kai kai ƙari cikin sallah dan baya cikin abin da yake kamata kai. To a wannan wurin ka hada qabli, ka hada naqasu da ziyada, ga ƙari kuma ga rage. To ba cewa za a yi za ka yi qabli kuma kai ba an ba da kai. Kuma shi kuma musulunci da ba a buƙatar ka wahala. Eh, ba a san mutum ya wahala a musulunci. To sai ka yi qabli injimalan. Wa man nasiya an yasjuda ba'da salami, idan mutum qabli ta kama sa, kai ba ta kama sa, sujuda bayan sallami sallah ta kama mutum sai ya manta ya yi ta. To ana nan zaune taran sai ka ji ana karatu kuma a fada ana hira kabli da ba, sai ka tuna, ah, ni fa shekaran jiya na yi sallah kuma kabli ta ba ta kama ni kuma ban yi ta ba, to ya za ka yi? To a lokacin da ka tuna ta mala ce falyasjud mata zakarahu, in har kana da tsarki kana da arwalla a wannan lokacin, to sai kai sujuda guda biyu a wannan lokacin, duk inda ka tuna ko kuma bai ta a inda ka tuna kin kawai sai kai ta, bi shart an takuna ala wudu'in, ya zama tuka da arwalla. To ai da ba a san mutum ya zauna babu arwalla. Ai na daga cikin abin da ke sa ma kai ai suka kai saurin tahiya. Eh, rashin zama ba da arwalla ba. In kana son dai ka dinga jin gagarau a wannan rayuwar, to ka dinga zama da arwalla, saboda kana samun salatin mala'iku. Eh, sannan kuma cikin wannan zaman da zaka yi da arwalla, zaman ibada ne, za a baka lada. Ko da ku a shago ne, in har zaka yi arwalla ka zauna, za a dinga rubuta maka lada. Mun fahimta? Masha Allah. Malai yake cewa wa man nasiya an yasjuda ba'da as-salami falyasjud mata dhakarahu wa in tala zalika. Ko da ko wannan ya tsawaita, gun malaman malikiya ko bayan shekara ka tuna qabli, ka tuna ba'adi, sai ka yi ta in har ka tuna. In baka tuna ba kuma babu laifi akan ka. To in baka ma yi ba, sallar ma ta yi. Idan mutum ba'adi ta kama shi sai bai yi ba, sallar shi ta yi. Eh, sallar shi ta yi, kauli mafi rinjaye sallar ta yi. Amma da farilla gaban da sallar ta lalace. Wa in kana qabla as-salami sajada in kana qariba, in kuma sujuda ce ta bayan ta kafin sallar mai sallah ka tana cewa ai kai bari ta kama ka, eh, kabli ta kama ka, sai kuma ka manta baka yi ta ba. To ka sallame sallah kana azkar, sai ka tuna cewa fa ashe fada zo kai rage cikin sallar ka, me za ka yi? To sai ka yi, sai ka mira ta ba'aji, sai ka yi ta a lokacin da ka tuna. Mafhum? Wa in ba'uda ibtada salatuhu illa an yakuna dhalika min naqsi shay'in khafif kasurati ma ummi alquran. In kuma abin yayi nisa, ka fito har ka tafi har an kamanta ma, sai ka tuna baka yi qabli ba, akwai qabli akan ka wanda baka yi ba, sai kuma ka tuna ta. To in har ka nisanta, to sai ka sake salati, ibtada salatu, sai ka maimaita sallar ka.
Amma da sharadi ya ce illa an yakuna zalika min naqsi shay'in khafifin kasurati ma al-imami. Sai in ya kasance fa ka bar babban abu wanda ba ƙarami ba, abu mai sauƙi cikin sunnoni irin kamar karatun sura bayan Fatiha, sai dai kauli mafi rinjaye gun malamai ba za ka maimaita ba, ba za ka maimaita ba, saboda ba farilla bace ta bari, kuma ba da gangan kai ba, da ganganci ne to da abun bai ba, amma tun na rabkanuwa ne cikin na riga an wuce. Aw takbiratayn, ko mutun ya bar kabbara guda biyu, aw tashahhudaini, ko mutun ya bar tahiyya guda biyu, wa shibu zalika fala alayhi, amma makamancin wannan ma da ce babu lahi akan sa. Wala yujizu sujudu sahwi li naqsi rak'atin wala sajdatin wala li tarki alqira'ati fi as-salati kulliha aw fi ar-rak'atayn minha. Malace idan mutun ya bar raka'a ɗaya, ka rage raka'a, ko ka bar sajada guda ɗaya, ko ka bar karatu ka bari a cikin sallah, to sujuda ta naqasi ai sujudu sahwi ba ta wadatarwa. Misali, mutum ne ya manta bai karanta Fatiha ba a sallah, kawai da ka zo kana budewa sai ka dubo sura kawai ka ta zubawa, kaga ka bar mu farilla. To wannan karatun da wannan sallar, wannan sura da ka bari ta Fatiha, to sujudu sahwi bai doke matsayinta, tunda ka bar abin da ke wajibi a cikin sallah, wajibi ne ka zo da shi. To ya zaka zo da wannan karatun? Misali, ni ne na zo sallar magariba, ina yin kabbara a raka'a ta biyu misali, sai kawai da tasowa kawai sai na ja sura ina yi, ban karanta Fatiha ba. Sai da na zo ƙarshen sura sai na tuna cewa ai ban karanta sura, ban karanta Fatiha ba. To sai in maido sura, in maido Fatiha, tunda ban je ruku'i ba, sai in karanta suratul Fatiha, sannan kuma in karanta surar nake da buƙata, sai in je in ruku'i. A wannan halin da na yi wannan abun, akwai kabali a kaina ko babu kabali a kaina? Akwai na yi rage, akwai sujudu sa ko babu? Kawai mafi rinjaye, tunda na zo da abun da yake wajibi a nan, to babu kabali kuma babu ba'adi a kaina. Amma da na tahi ruku'i har na taso sai na tuna cewa ban karanta Fatiha ba, to wannan raka'ar gaba ɗaya sai kai ilgha'in ta, kai adilekin ta, sai ka biro ta kamar baka ma yi ta ba. Kai ne ka zo sallar magariba, mu dinga misali da ta ko? Da na zo magariba sai na karanta Fatiha da sura a raka'a ta farko. Raka'a ta biyu sai na karanta sura ban karanta Fatiha ba. Na zauna tafiya sai na tuna ai ban karanta sura ba, ko wani min ishara ba, ban karanta Fatiha ba. To yanzu sai na tashi na kawo Fatihar da surar a raka'a ta nawa kenan? Ta uku. To waccan ta bin da na yi yanzu kamar ban yi ta ba ne ba. Sai kun gane. Mun eh? Nasira.
A lokacin da misali mutum ya zai ruku, lokacin da mutum ya iya fara sura, ya zai ruku ya dago, sai sujada, sai tuno bai Fatiha ba.
Eh. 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 Eh.
To yanzu ai ba zai kuma baya ce ƙara karanta Fatiha, sai ya ido sujudan nan guda biyu ne zai yi.
Eh, Ibn Abi Qasim yake cewa a nan yana iya ya tafi ya ida, duk da cewa raka'a za a yi ilgha'in ta ne.
Eh, kuma ya ida sujuda guda biyu, amma sai shi yadda ya raka sai shi tuwo raka shi.
Yana iya yi da sujuda guda biyu. Wannan ya nake da suna Sahnun yake cewa shi in kan ma baka yi ta ba, in baka ma yi da raka'an gumbiyun ba, in baka yi sujuda guda biyun ba, kana ka dawo ba ko shikenan. Mutum zai dawo ba ya ci gaba tun nan kwantar ko ka yi su ba su yi ba, kai raka'a ba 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 ta yi ba, sai yake ganin kawai da to ka dawo ko ka ci gaba da karatunka. Akwai masu tattauna to zaka sake rukun ko ba zaka sake ba, amma abin da ke rinjaye zaka sake rukun shine wajibi ba, saboda kwantar a zero aka dawo. Mun fahimta? Masha Allah. Mala yake cewa a auraka ataini aw fi rak'atayn, ko mutun ya bar raka'a guda biyu, ya bar karatu a raka'a guda biyu. Wa kadhalika fi tarki alqira'ati fi rak'ati min as-subh, haka mutun ya bar karatu a cikin sallar subahin, wannan raka'ar ba ta ba sai ka sake ta. Duk in ka bar farilla a sallah, to raka'ar ilga'in ta zaka yi, ka sake sabuwar raka'a. Sai malai ce wa ikhtulifa fi as-sahwi 'an al-qira'ati fi ar-rak'ati min ghayriha. Amma malamai sun yi saɓani game da sha'anin rabkanuwar karatu a cikin sallar da ba su bahin ba.
Ma'ana irin sallah mai raka'a uku da huɗu kenan, kamar magariba, azhar, la'asar da isha'i. Faqila, suka ce yujzi'u fihi sujudu sahwi qabla as-salami. Wasu suka ce idan mutum ya bar karatun sura a cikin sallah mai raka'a da ta wuce guda biyu, in subahin ne to sai ka sake. Ana zancen nan zancen sunna suke yi ba zancen karatun sura ba, Fatiha ba. In subahin ne sai ka sake, amma in ba subahin ba ne suka ce sun yi saɓani saɓani. Wasu suka ce to in har mai raka'a uku ce ko mai raka'a huɗu, to abin da zaka yi in ka manta karatun sura, zaka yi sujudu sahwi ne qabla salami, kafin ka sallame sallah. Wakila suka ce a'a, yulghiha, ita ma zaka yi wulgar da ita ne. Nan kuma ana zancen abin da ka bar Fatiha a ciki ne. Kauli mafi rinjaye, idan mutum ya bar Fatiha a sallah, sallar raka'ar ba ta yi ba, shine kauli mafi rinjaye. Amma in ka bar sura, sujudu sahwi za ka yi kawai, shikenan. Wannan shine kaulin mafiya yawan malaman abin nan. Malace wakila yulghiha wa ya'ti bi raka'a. In ka bar Fatiha to za ka yi wulgar da ita, ka zo da sura ne, ka zo da sabuwar raka'a. Wakila suka ce yasjudu qabla salami wala ya'ti bi raka'atin wa yu'idu salata ihtiyatan. Su wanga ma sun zo da abubuwa da yawa. Suka ce a'a, zai sujuda ta sahawi qabla salam, kuma wala ya'ti bi raka'atin, ba zai sake sabo sallah ba, ba zai zo da wata raka'a ba ma. Idan ka bar Fatiha a sura mai raka'a guda uku ko huɗu, ka bar Fatiha, suka ce to za ka yi sujuda qabla salami, sannan kuma ba za ka sake raka'ar ba gaba ɗaya. Amma su a fahimtar su abin da ya kamata, to sai ka mera ta a matsayin nafila, sai ka sake sabon sallah. Kun fahimta? Kauli mafi guda nawa kenan? Uku. Wasu ka ce a'a, abin da za ka yi sujudu sahwi kawai ya wadatar maka in ka bar Fatiha a cikin sallah mai raka'a uku da huɗu. Wasu ka ce a'a, za ka wulgar da raka'an ne gaba ɗaya, sai ka zo da wata raka'a sabuwa. Wasu ka ce a'a, zaka yi sujudu ne qabla salami, ba za ka wulgar da raka'ar ba, amma abin da yafi ka aje ta a matsayin nafila, sai kuma ka sake sabuwar sallah ta farilla. To ne muka doka a nan? Mun doke zance na biyu kenan ko? Yulghiha wa yati bi raka'atin. Wannan kuma shi ne zancen Ibn Shash da kuma ruwaya mashhuriya ta Ibn Abi Qasim al-Maliki alaihi rahmatullahi ta'ala. Malik ya cewa ihtiyatan, a matsayin reserve, a matsayin reserve ta nado, saboda koda ba ta yi ba dai, koda an je wajen Allah ba ta yi ba, to za mu kai wata. Wa hadha ahsanu dhalik, wa hadha ahsanu dhalik insha Allah ta'ala. Fatawar shi Ibn Abi Qair Zainab Abi Qair ya ce wannan shine nake ganin abin da ya kamata kai, ka cika raka'ar ta zan nafila, sai ka sake sabuwa ihtiyatan a matsayin reserve. Mun bayyana matsalar ko? Na'am. Zai sa tafiyar ta ba ta yi ba, saboda tafiyar tana alaka da raka'a ta biyu. Ana tafiya ne ta tsakiyar sallah, in an yi raka'a guda biyu, to kai kuma guda ce kai. Tuna wacce an yi an likinta. Idan aka yi ilgha'in raka'a da ruku'i da sujudi da tahiyar da sun tafi a matsayin sifir, da sun tafi a matsayin baka yi ba. Mun gane wannan ko? Sai malaka cewa wa masaha an takbiratin, duk wanda ya manta bai wata bai kabbara ba. Kusan kabbara dukkan takbirat, dukkanin takbirat sunna ce banda takbiratul ihram. Dukkanin takbirat sunna ce banda kabbara harama. Ina fatar mun fahimta. Duk wata kabbara Allahu akbar da ake yi a cikin sallah sunna ce banda kabbara harama.
Ita ce take wajibi kawai. To kuma nan nake son yi wata tambaya. Yin kabbara ana sallah banda liman, yin kabbara yayin me hukunci sa musulunci? Kamar in daga sauti na wajen yin kabbara, ni da nake bin sallah, liman ya ce Allahu akbar, kowa yana ji, ni ma sai in ce Allahu akbar, kowa yana ji na. Me hukunci sa musulunci? Kuma ci tambaya. Yanzu idan liman shiga gaba yana ba da sallah, in yayi kabbara daga masallaci, ko ina kana jin magana ana kabbara, ko ana sami Allahu liman rabbana wa lakal hamd, kowa yana faɗa kana ji. Me hukunci sa musulunci? Eh. Ibn Taymiyyah alayhi rahmatullahi ta'ala yake cewa wannan bid'a ce. Idan aka shiga sallah ba a so a ji sautin kowa sai na liman. Ko za ka yi kabbara na iya daidaitin ka kai, ba a cika jidda kowa ba kai. Yana cikin Majmu'ul Fatawa, za mu zo akan sai Allah ya yarda. To duk wanda ya manta kabbara banda takbiratul ihram, aw an sami Allahu liman hamida, ko ya manta cewa sami Allahu liman hamida marratan so ɗaya, aw alqunuti, ko kuma ya manta da yin alqunut a sallar subahin kenan ko, fala sujuda alaihi, babu sujuda akan sa. Idan mutun ya manta kabbara, ka manta baka ce Allahu akbar zaka je ruku'i, ko ka manta da Allahu akbar zaka yi sujuda da guda ɗaya, ko ka manta cewa sami Allahu liman hamida baka fada ba, ka manta, to babu sujudu sahawi akan ka. Amma idan suka wuce ɗaya, inji malamai musamman ma Malikawa, suka ce to dan kuma kai ragi, ka bar sunna mu saboda sunna ce muakkada, ka rage har biyu, to sujuda ta hau akan ka. Mun fahimta?
Idan wajen sami Allahu
Eh.
da ka ɗauka sai ka ce Allahu akbar. Maimakon
Idan mutum zai dago daga sallah, marmakon ya ce sami Allahu liman hamida, sai ya ce Allahu akbar, fala shay'a alayhi, babu komai a kansa. Ai dama abin da ake da buƙata tajmidin Allah ne, a girmama Allah subhanahu wataala. To kai ka girmama da shi. Eh, ka girmama da shi, illa dai kawai ka saba, babu sujuda komai akan mutum. Wallahu ta'ala alam. Mun fahimta ko? Masha Allah. Malace wa man sarafa min as-salati, duk wanda ya tafi ya fito daga cikin sallah, summa zakara annahu baqiya alaihi shay'un minha, sai ya tuna cewa akwai abun da bai yi ba daga cikin ita wannan sallar, to falyarji in kana bi qurbi zalika, ya koma cikin masallaci in yana kusa da masallacin, falyukabbir takbiratan, yayi kabbara guda ɗaya, yuhrimu biha, da take a matsayin kabbarar harrama, thumma yusalli ma baqiya alaihi, sannan yayi sallah, yayi sallar abin da ya sallaci, yayi abin da ya saura gare shi na sallah. Misali, ni na zo sallar azhar, raka'a guda nawa ake yi? Guda huɗu. Sai ne raka'a biyu ne tahiyya, da ni taso sai na kawo guda ɗaya, sai na zo na tahiyya. Ina fitowa sai wani ya gama da ni ya ce, wani dazu da kai sallar ka ba raka'a uku ne kai. To abin da zani sai in dawo yi kabbara Allahu akbar, sai in kawo wannan raka'ar, yi karatun sura Fatiha, sai in yi ruku'i, in sujuda, yanzu na tahiyya, in sallami sallah. To bi zai zo a baya wannan abin da zan yi. Amma wa in taba'ada zalika, in har hakan yayi nisa, ma'ana ko da ka tuna ka jima bayan kwana ɗaya ko kwana biyu sai ka tuna wannan abun, aw kharaja min al-masjid ma, ko kuma ka fita daga cikin masallaci, to ibtada salatu sallaka, sai ka sake sallah, duk da cewa zaka iya cikawa in abun kusa ne. Kawai kana fita, irin masu wanda ana iya sallah ba su azkar, sai mutum ya taso, to sai ka ce ka bar sallar ka, sai ka dawo ka cika. In kuma abun kai tafiya, to shikenan sai ka sake sallah. Wa kadhalika man nasiya salama, haka wanda ya manta bai ce assalamu alaikum ba. Idan mutum ya manta bai ce assalamu alaikum wa rahmatullah ba a sallah, kusa tana faruwa haka, Kaga wannan Jabir kai baka san tana faruwa ko tana faruwa, tana faruwa wallahi. Radan darar sallah sallah daga kawai an zo, Malam Jabir ya zo na ta yana gona muke ta to Allah kamar sauƙi al'amari da ya ja mu mutai gaba da yake ashe liman ya zauna. Idan mutum ya manta da sallama a cikin sallah, sai ka manta baka ce assalamu alaikum ba. Wa man lam yadri ma salla, ko mutum ya manta bai san raka'a nawa yayi ba, a thalatha raka'atin aw am arba, wai sallah uku ce yayi ko kuma huɗu, to bana alal yaqini, sai yayi gini akan abin da yake tabbaci. Me yake tabbaci? Tabbata yayi ta uku kenan, sai a dawo tabbata uku za ta fi. Ni ne ke sallar azhar ko lisha, sai na manta raka'a nawa ne, uku ne ko kuma huɗu, uku ne ko huɗu, sai na manta uku ne ko huɗu rako'o'in. To kaga ina tabbacin ta ukun an yi ta, to zan ce bana da yaqini, to sai in mira su a matsayin raka'a nawa? Raka'a uku, sai in kawo ta nawa? Ta huɗu. Wa sallama shakka fihi, sai mutun ya sallar abin da ya sallata ya shakka a ciki, wa ta bi rabi'atin, sai ka zo da rabi'a ta huɗu kenan ko. To wa sajada ba'da salami, sai kai sujuda bayan ka sallame sallah. Haka idan mutun ya manta sallama, to sai ya zo ya sake yin sallamar ita kare, ka zauna sai kai sallama, sai kuma kai sujuda bayan ka sallame sallah. Allah ya sa mun gane wannan. Wa man takallama sahiyan, duk wanda ana sallah sai ya magana da cikin mantuwa, ka manta sallah ake yi, eh a tana kamawa. Misalin kawai ka zo kana sallah ka ji arab liman ya ɗauko karatu yana rera Qur'ani, sai ya ratsa ka ce na'am, ana sallah. Kaga wannan sahiyan ne, sahiyan ne ko? Eh, sahiyan ne. To me zaka yi? Kawai sai ka manta, ko kuma kawai kana sallah sai aka kira ka, kana sallah misali sai aka kira ka, wanda sai ka ce na'am ko ga nan zuwa a sallah, kaga sahiyan ne. To ya hukuncin ka? Malike cewa to a wannan sallar ta yi, saboda ba da gangan kai ba, da da gangan ne to da ta lalace. Kar mu manta fa zamanin sahabbai annabi yana rayi, ana sallah ana magana. Eh, zamanin sahabbai ana sallah, zaka a masallaci an daidaita ana sallah, zaka mutun ya tabo makwaci sai ce wani yayo ya kasuwa da dama dai ku ana sallah kulli wannan karatu. To sai Allah ya harasa ce wa qumu lillahi ay hafizu ala salati ala salawati was salatil wusta wa qumu lillahi qanitin. Daga ce wa qumu lillahi qanitin, sai aka hana duk wani aiki da za a yi a cikin sallah, duk abin da bai da alaka a sallah sai aka hana shi. To haka idan mutum yayi magana daga cikin rabkanuwa inda gangan ne, sallar ta wal lalace. Ka san ne da ganganci na kana sallah a kira ka doka ne ko? Da ganganci ne, da ganganci ne kana sallah a kira ka ka doka. Shi namiji in yana sallah ba tabi bake, tabi na mata ne. A cikin harkar sallah tabi na mata ne. Shi namiji sai da shi tasbihi, eh, namiji tasbihi yake, amma su mata su aka shar'anta mai mun yi tabi. Za a kira ka, kira matar tana sallah sai ta taba hannunta dan ishara ce cewa tana sallah. Amma namiji fa tasbihi za shi, subhanallah. Mun bayyanta, wallahu ta'ala alam. To da haka duk wanda yayi ya manta yayi magana da cikin rabkanuwa ba da gangan ba, sajada ba'da salami, sai yayi ba'diya, sujudul ba'di zakai. Wa man lam yadri asallama am lam yusallim, sallama wala sujuda alayhi. Amma duk wanda ya shakka cewa shin na yi sallama ko ban sallama ba, na sallame sallata ko ban sallami ba, mutun yana shakku, wai na ce assalamu alaikum ko ban ce ba, mala ce to sallama sai kawai doka bai yi ba sai yayi ta, wala sujuda alaihi, babu sujudin komai akan sa. Mun bai karatun ko? To sai kuma shakka a cikin sahau. Wa man istankahu shakkun, duk wanda ya cika wasi shakka a cikin sallah, duk wanda cika shakku game da sha'anin sallah, cewa yana yawan yawaita yin shakku ga cikin sallah, malati falyal yalha anhu, to abin da zashi shine sai ya gusar da ita, ya gusar da ita wannan shakkar. Me ya gusar da ita?
Idan mutum yana yawan shakku a cikin sallah, sai dokin matakan tsere shakkun a cikin sallah. Me yake kama shakku? Sai zama to kafin ya je sallar ya tsaya ya natsu, domin ko ma'anina natsuwa a cikin sallah rukunun min arkanis salati, ko mutun ya natsu a sallah uku daga cikin rukunan sallah. Malace wala islaha alaihi walakin alaihi an yasjuda ba'da salami. Ba wani gyara da zashi idan mutum yana yawan shakku, ba wani abu da sai za a ce a'a ya sake wannan raka'ar ko kuma wannan abun, a'a, abun da zashi babu komai a kansa, amma dai alaihi an yasjuda ba'da salami, wannan abun da ya je ta kawo masa to zai yi sujuda bayan sallame sallah. Idan mutum ya zama to yana yawaita maimaita shakku a raka'a, sai kai shakku so uku ko so huɗu ko so biyar cewa kaza ne, biyu ne ko uku ko kaza, to irin wannan sai ka sujudul ba'di jimalan. Wa huwa alladhi yaksiru dhalika minhu yashukku kathiran an yakuna saha zada amna qasa, wanda yake yawan shakku cewa ya ƙara ko ya rage, na yi ƙari ko na rage. Kana yawan shakku game da ka ƙara ko ka rage, kai baka sani ba ka ƙara ko ka rage baka sani ba. To a wannan halin malaci abin da zashi wala yuqin, kuma bai da yaqinin cewa ƙari ko rage bai sani ba, to falyasjud ba'da salami faqat. Abinda zaka yi shine in ka sallame sallah to kai sujuda. Misali mutum ne zo sallah ta magariba, sai kai ra shakka wai shin kai sura kuma ga raka'a ta uku ta huɗu ce ko ta uku ce, raka'a ta uku ce ko ta biyu ce. Kun ga shakku kenan ko? Abu guda biyu sun hadu, ka karanta sura sannan kuma a'a wannan raka'a ta biyu ce ko ta uku, abubuwa guda biyu sun hadu akan ka, ƙari da rage. To duk sai ka duka ce kowanne can kai gini akan yaqini, sai ka dawo kai sujuda ba'diyya ta wadatar maka. Wa idza ayqana bis-sahwi, in kuma ka tabbatar da cewa kai rabkanuwa babu shakka a ciki, sayada ba'da islahi salatihi, bayan ka gyara sallar ka sai kai mi, sai kai sujuda. Ashe idan mutun yayi ragi a sallah me yake yi? Kabli. In kai kari ba'adi, in kai shakka ba'adi. Mun bayyana idan mutun yayi ragi a sallah kabli yake yi, in yayi ƙari ai ba'adi, idan kai ragi kabli zaka yi, in ka ƙari ba'adi, idan kai shakka ba'adi, idan kai shakka da ƙari da ragi kabli zaka yi. Mun bayyana karatu. In ka rage wannan kau ka ƙare matsalar sallah. In ka riƙe wannan cewa duk in na yi ƙari a sallah zan yi kabli, ai zan yi ba'adi, duk in na yi rage a sallah zan yi ba'adi. Idan na yi ragi ba'adi ne, duk ragin da zan abin da zan rage na sunna muakkada to ba'adi ce a kaina. Idan kuma na yi ƙari haka ne, idan na yi ragi to zan yi kabli. Duk abin da na rage a sallah sunna muakkada kabli zan yi. Kabli shine kai sujuda kafin ka sallame sallah. In na ƙara wani abu cikin sallah wanda babu shi kuma zan yi ba'adi. Idan na yi ragi na yi ƙari lokaci dai zan yi kabli. Idan na yi shakku a cikin sallah zan yi ba'adi. In ka riƙe wannan karatun ka riƙe shi gaba ɗaya, duka karatun da aka yi ka riƙe, ka an ƙare da shi. Mafhum? Tayyib. Mala ce fa in kasura zalika, in mutun ya cika yawan shakku ya rage ko ya ƙara a sallah, fa huwa ya'tarihi kathiran aslaha salatahu wa lam yasjud li sahwihi. To abin da zai yi, zai tsaya ya tantance. Idan cikin sallar ma zaka tantance. Kusan akwai lokacin da fa ya halitta ayi sallah, ayi magana cikin sallah. Misali, kai da kake jagorantar mutane sallah, sai ka rasa nawa kai cikin sallah, kuma ka kasa tantancewa, kana ta shakku cikin al'amari. Kun bayyana ka rasa nawa akai, kuma ka kasa tantance ina kake cikin sallar, kai ka kasa gano bakin zaren, kuma ka bace cikin hanyar. To ya zaka yi? Kuma ga mamu baya gare ka. Malam Jabir, ya mutum zashi? Malam, abu guda ne ko ka tambaye mamu ya ake ciki. Eh, kawai nan ye.
Masu gane hannu kake sa baya.
Eh.
Sai su aza maka warka nan. Kuma irin masu gane.
To in ba su ganewa fa, in ba su ganewa.
Ya zuro hannu ya mace wani kayan.
Eh.
Sai zuro hannu haka.
Eh, sai suka riƙe shi. Ai irin na hilla ne, wani bai hilla ce ne, liman ya alwarsta walwale, sai ya zura hannu sai ya jayo bai hilla ce a baya da zimmar ya zo ya ci gaba da sallah, shi kuma sai ya bi liman sai ya tafi masallaci. Idan suna ganewa za in kai da hannu za su yi maka ishara in har sun fahimta. In ya kasance a sahun da ke bayanka sun ilmantu a karatun sallah, to kaddara ba su sani ba cewa ana zuro hannu a yau mutum bayani, ba su san shi ba, to ya za ka yi? Kawai hanya as-sabilul wahid shine kawai ka tambaye su raka'a nawa aka, ina ake ciki. Ya halitta a sallar, ya halitta, na'am, ya halitta. Za ka yi magana ka tambaye su kawai raka'a nawa ce, ta nawa ce ake ciki, sai mun tabbiti ta ce to masha Allah, ci gaba da sallar. Mafhum? To shi ne ce ka tantance ina ake ciki. Walam yasjud li sahwihi, rabkano da kai a nan, to ba za ka mata sujuda ba. Wa man qana min ithnatayn, duk wanda yana sallah yayi raka'a guda biyu, marmakon ya zauna ya tahiya sai ya manta sai ya miƙe, to nan malacin raja'a, sai ka dawo. Ma lam yufariqil arda bi yadayhi wa rukbatayhi, amma da sharadi matuƙar mutum bai rabu da ƙasa ba, hannayensa da guwaya ba su rabu da ƙasa ba. Idan ina sallah misalin magariba raka'a uku ko na yi raka'a biyu mizani tahiya, sai na manta sai na miƙe, hanna yunƙura zan tashi, amma hannaye na suna a ƙasa, guwawuna suna a ƙasa, sai na tuna cewa fa zaman tahiya ya kamata in yi, to sai in komo ilimis in zauna. Mafhum? Amma in na riga na miƙe, wa in faraqaha, in kuma ka rabu da ƙasa, har guwayonka sun rabu da ƙasa, hannunka ya bar ƙasa, to tamada, sai ka miƙe ka ci gaba da sallar ka, ba za ka dawo ba. Walam yarji, ba za ka dawo ba. Wa sajada qabla salami, to kuma sai kai sujuda bayan ka sallame sallah. To ni ne kuma sai na raka'a biyu, yanzu in zauna yi tahiya, sai na manta sai na miƙe, kuma sai da na miƙe kuma sai na tuna ai raka'a tahiya ce zani, kuma sai ka dawo. Kun fahimta? Magariba ce, na yi raka'a biyu zan yi tahiya, sai na manta sai na tahi tsayi. Na an ce in ban tashi ba imi in dawo, in kuma na tashi to in ci gaba. To kuma sai daga ka tashi kin sai kuma ka dawo ka zauna. Eh, me aka yi a nan? An yi ƙarin abin da baya cikin sallah. A yanzu shi wancan sujuda ta riga ta sha, an riga an abun da kinta. Yanzu wani abun da kuma ake wata magana ce ake daban. A nan malamai sun samu kasuwa guda biyu. Wasu ka ce mutum zai yi kabili ne, wasu ka ce a ba da za ka yi. Idan aka ɗauka cewa ƙari da rage aka yi, wanne za a yi? Ƙabli. In aka ɗauka kuma cewa ƙarin ne kadai a nan, ba da ce za a yi. Wallahu ta'ala alam. Ina fatan dai mun fahimci wannan karatun ko? To so da yawa mutane suna miƙewa kuma kaga sun miƙe kuma kaga mutum ya dawo. In aka miƙe ka manta baka dawowa, in har ba ka ta raka'a ta biyar bace, a raka'a guda mai raka'a huɗu. Idan mutum yana sallar isha ko azahar ko la'asar, sai ka marmakon ka zauna ka tashi ka zauna kai tahiyya raka'a ta huɗu, sai ka miƙe tsaye, sai kuma aka ce maka raka'a ta biyar ce, raka'a ta biyar ce, to dawowa za ka yi ka zauna sai kai tahiyar. Saboda me? Sallar ta cika. Kun gane? To idan mutum bai dawo ba, idan mutum bai dawo ba, ya yi ƙarin raka'a guda ɗaya. Mun baita ya yi ƙarin raka'a guda ɗaya. Amma to kaddara mu ne muke sallah a masallaci, sai liman kinmu an yi raka'a guda huɗu sallar isha'i, za a yi tahiya sai ya manta sai ya miƙe. Mu da muke baya sai zuya mawqif kinmu kuma mun gano misali ai masa subhanallah bai dawo ba.
Ba za mu shi ya yi tsaye wanda ba shi ya yi.
Eh, Bai dawo ba saboda bai fahimta ba ne shi. Eh, in ya ce ruku'i ƙari ne fa za ku yi. Ayi raka'a biyar kana sane. A nan in har ka tabbatar raka'a ta biyar ce za a yi, ba za ka bi liman ba, za ka zauna ne ya ƙare abin da yake zo ya iske ka, ya jagoranci ka tahiya, ba za ka bi shi ba in kana da yaƙini. In kuma kai ma shakku ya same ka, to sai ka bi shi. Kun fahimta? Wallahu ta'ala alam. Sai mal sai hukuncin abin da ya shahi wa man zakara salatan sallaha, wa man zakara salatan, duk wanda ya tuna sallar da bai yi ba. Kai ne mai kasa akwai sallar da fa in mutum ya manta bai yi ta ba, to yana da wayar shi tana ta kuma. Duk wanda ya saba sallah cikin mutane, to in ba Allah ya tsara ba, in ya manta da sallah ko, to kamar bai ma ka akai sa cewa ya manta ta. Idan misalin kada kake sallah cikin makaranta tare da ɗalibai ko a sallar isha'i, sai ran nan kawai wani abu ya ja ka, sai ka fita, ko da ka zo an kare sallar kun baka yi ba, ka manta kenan ko? To irin wannan duk lokacin da mutum ya manta sallah da bai yi ta ba, to in ka tuna ta, sallaha mata ma zakaraha, a lokacin da ka tuna ta zaka sallaci ta. Kai ne sai ka tuna cewa bara kun yi tahiya, ka tahi kun yi bulaguro, sama hanya aka ci aka tagar ma a tsaya ayi sallah ko kuma har a zo gida sai ba a yi sallah ba ma. Sai da can sai ka tuno kuna hirar duniya, sai ka tuno ai wata ran mun taba tahiya mu da suwani, ko muka dawo ba mu yi sallar isha'i ba misali, ko mu yi sallar la'asar, ko mu yi wata sallah ba haka. To wannan sallar lokacin da ka tuna ka tabbatar ba kai ta ba, to kawai ka tashi ka kabbarta, a lokacin da ka tuna ta zaka maimaita ta. Allah yana bin ka bashi wannan sallar. Allah bai yahi maka ita ba sai ka sallace ta. Amma lokacin da ka tuna, to in ka manta duka fa, afallahu amma salaf. Mafhum? Ala nahwi ma fatatu, akan yanayin da ta kunce maka. Me malai yake nihi da nan? Abinda malai yake nihi a nan shi ya cewa idan sallar da kai ka tuna baka yi ba, sallah ce mai raka'a guda huɗu, to zaka yi ta ne raka'a guda huɗu. In mai raka'a guda uku ce, mai uku zaka yi ta. In kuma ka lokacin da ta kunce maka kana cikin halin balaguro ne, ƙasar kake yi ko, to ƙasar za ka yi. Tambaya a nan, ni ne na tafiya daga na dawo daga Yamai misali, sai muna saman hanya, sai lokacin sallar azhar yayi, lokacin sallar azhar yayi ba mu iso ba, ina cikin hanya sai lokacin sallar azhar yayi, da muka shigo ba mu yi sallar azhar ba. Yanzu idan na shigo tawa in zan yi azhar, wacce ce zani? Zan cika sallar ne ko zan yi ƙasar? Na'am, kaga zaka maimaita kasaru ne. To ita ma wannan sallar in wanda ka tuna kasaru ce kake yi, to zaka mero kasaru. Abin yana muhimmanci kowa ya gane wannan ba. Mison ta kama ka tafi sai ka manta ba kai sallah ba, sai ka da ka dawo sallar ta kama ka a cikin halin bulaguro, kasaru ce akan ka, da ka dawo gida zaka ramka sallah. In ramko ne to zaka yi ta dai a ina? A yadda take a farko. To yaushe ake cewa mutum zai ramkon sallah? Ana rankon sallah ne idan lokacin ta ya fita. Ana ramkon sallah ne in lokacin ta ya fita. Idan lokacin ta bai fita ba, to kana cikin lokacin ne har yanzu. Mun fahimta? Wallahu ta'ala a'lam. Da haka thumma a'ada ma kana fi waqtihi mimma salla ba'daha. To a nan ne wasu malamai suka samu saɓani cewa duk sallar da kai bayan ta sai ka maimaita ta. Eh, sai ka tuna cewa shekaran jiya baka yi sallar azhar ba, kana lambu na gona aka yi sallah, sai yanzu aka yi karatu sai ka tuna cewa ashe faran nan baka yi sallar azhar ba. To sai ka tashi kawai ka mai da azhar. In kai azhar, in kai da sai kai mi la'asar, sai ka zo kai magariba, kai lisha, ka zaka sannan kuma kai subahin, ka zo kai sabuwar azhar ta jiya, sannan kuma Rasulullah Ibn Taymiyyah ya ce wannan abun yayi yawa. Iya dai abin da ake kanka, tunda su ka rige ka yi su a lokacin su, wancan kuma mantuwa ne Allah baya kama mutum akan abin da ya manta akai. Ya buga da cewa rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Duk abin da ka manta ba kai da amantuwa, to Allah baya kama ka da laifin sa. Mafhum? Tayyib. Na'am, lokaci yayi. To mu yi da gaba nan sai mu bar cewa alfawaid. Waman alaihi salawatun kathiratun sallaha fi kulli waqtin min laylin aw naharin. Duk wanda kuma ake biya salloli diyawa, salloli diyawa, duk wannan salloli diyawa suka taru a kansa bai ramka ba, bai yi su ba, to bala ce sallaha fi kulli waqtin min laylin aw nahar. To amma shi dama, misali ana bai ka sallah ta shekara guda, zaka ramka sallar shekara guda. A shekara guda suna mutum yake, a shekara guda adadin raka sallah na mutum yake a duk wuni sallah guda biyar, a sati sallah 30 da biyar ko biyar so bakwai, afwan, 35. Duk sati mutum na sallah so 35. To a wata fa, eh, sai a raga kwana da ɗaya, sai su tashi nawa kenan a lissahin watan musulunci? Eh, sai a hinda da kwana da ɗaya, nawa mutum za shi kenan? Da 1,820 da shekara da 25 dubu. Kaga kenan a shekara so shekara so 350 da 350 da 360.
Ba 360 ne shekara ba.
Eh.
Kenan abin da za a biyar su 30 360.
Eh, da 360 a musulunci, 360 ne.
Da 60 ne.
Da 60 a musulunci, 1,800. To kaga in ana yi mutum sallar shekara da malam Jabir, alisahin musulunci kwana shekara tana kwana 360 ne cicif. Alisahin tura kuma shekara tana kwana 365. A musulunci 360 daidai. To kaga in ana biyar mutum sallar shekara guda, in za ka ramka ta, to za ka yi sallah 1800 kenan. To shi ne malai ke cewa sallaha fi kulli waqtin laylin aw nahar, sai ka sallace ta. Eh, a shi wannan fatawar istighfari ba daban ne wanda Ibn Taymiyyah yayi, ta cewa mutun ne ya bar sallah da gangan lokacin ta ya wuce ta. Kai ne kawai kana zaune ka yin sallah lokacin ta yayi, ka yin ta har lokaci ya fita, me hukunci ka? Wasu ka ce a'a, zaka tana cikin fawaiti, zaka rumka. Suka ce a'a, wannan sallar tunda Allah ya ce ayi ta, ya ce inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta, to tunda baka yi a lokacin da Allah yake so to ko kai Allah bai buƙata ta, daka baka yin ta. Suka ce to abin da zaka yi sai dai ka roki Allah ya gafarta maka. Amma wannan ba a'a, ba ka bar ta ba ne ta gangan. Sallah ce aka biyo ka ta shekara, wata larura ce ta jayo aka bi ka shekara, sallar shekara. To yadda zaka ranka ta, dukkanin malaman fiqh sun tafi akan wannan, to ana akwai ranko sallar shekara, zaka yi ranko. Eh, kaga to kaga sai ka ce an doke maka. Eh, kaga kenan kana iya kullun kai ka doka ko ta sati, inda ka samu dama, duk lokacin ka samu dama, to kawai ka zuba ka tayi da rana da dare, kawai ka tayi har lokacin da ka biya bashin Allah subhanahu wataala. Kuma shi annabi ke cewa duyunullahi ahqqu an yuqda, bashin Allah shi yafi cancanta da abiya. Eh, bashin Allah shi ya kamata a biya. Wannan biyar ka ake sai ka biya mu Allah, shikenan kawai an kare. Allah ya samu wani lafiya. Malike cewa wa inda tulu'i shamsi wa inda ghurubiha wa kaifa ma tayassara. Nan ba a cewa ba a sallah lokaci kaza, a'a, da wajen fitowar rana da lokacin fitowar da lokacin faduwarta da duk ta sawaka dai kayi ta karamka bashin Allah subhanahu wataala. Kusa akwai lokaci guda uku ba a sallah ciki: lokacin fitowar rana, manzon Allah ya hana sallah, lokacin faduwar rana, da lokacin da rana take tsakiya an hana sallah. To amma in zaka yi ramkon sallar shekara, to duk wa'annan lokutan kai an sama ha maka, ka je ka tayi, Allah ya baka ladari kuma Allah ya karɓa mu daga gaba ɗaya. Subhanakallahumma bihamdika. Eh, akwai hutu, akwai hutu.
To sahabbai kace malama wani mutane su wata musu yawa. نكتفي بهذا القدر إلى أسبوع المقبل إن شاء الله. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.